Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a sabon shirin mai suna Lungu da Saƙo. Lungu da Saƙo shiri ne da zai dinga shiga lungu kwaro-kwaro yana zaƙulo muku mashahuran matasa wanda suke tsayawa da ƙafarsu ba tare da sun jira gwamnati ta sabar musu abin yi ba. Kamar yadda kuke gani, a yau na shiga wata unguwa na zaƙulo muku wani saurayi matashi wanda yake sana'ar ɗinki. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da shi da masu sauraro. To, babban baƙo, za mu so ka gaya masu kallo sauraron mu yaya sunanka?
Sunana Ibrahim Hamza Zakariya.
Wanda aka haifa?
An haife ni a unguwar Durumin Iya, 1987.
Kasancewar ka tela, ta yaya ka fara wannan sana'a?
Eh, a lokacin da na fara tela, sakamakon na taso na tarar da gidanmu da keke, tun daga nan ina sha'awar harkar ɗinki. To duk da cewa a lokacin bani da wayo na in fara, sai ya kasance akwai ranar da na ba da ɗinki aka yi mun ba daidai ba. To tun daga wannan lokacin na daɗa ƙudurewa a raina sai na koya. Baya da wannan, bana manta abu ɗaya, tun muna yara akwai lokacin da mahaifinmu ya kai mu wai za a yi mana ɗinkin sallah. Wannan telan da yake yi mana ɗinki a lokacin, daga ni har mahaifinmu ya koro mu, ba zai yi mana ba. Wannan yana ɗaya daga abin da ya ƙara samun effort a zuciyata nan koyi ɗinki.
To, wane irin nasarori ka cimma yayin fara wannan sana'a?
Alhamdulillah, a nasarar da na fara samu a harkar ɗinki, gaskiya ina da yara da dama waɗanda sun koya ta ƙarƙashina, kuma ina alfahari da abin da suka yi nasara da shi na koyon nan nasu, domin a cikinsu ma wani ya yi aure, duk da cewa ni ban yi ba, na san wannan lokaci ne. Baya da wannan, ni kaina na yi nasara ta ɓangaren karatu da na samu na yi a harkar ɗinki.
To, yayin da ka fara wannan sana'ar, har ka yi karatu na zamani kenan?
Tabbas na yi karatu na zamani, don a lokacin ma da nake karatu ban ma taɓa tunanin zan iya haɗa abu biyu ba. Duk da cewar mutum dagiya da haƙuri shi ke sa shi ya nasara. A haka na daure na jajirce. Karatu mana ma ƙarewa ni a boarding na je na yi, wanda at least in na je ma sai dai in kwana 9 saboda sana'a ta, in dawo gida in kwana 4, sannan in koma in ci gaba da karatuna.
To, kasancewar ka wanda ya yi karatu ka haɗa shi da sana'a, wani irin ƙalubale ka fuskanta wajen haɗa lecture da kuma yin aiwatar da wannan sana'a taka?
Eh, wajen aiwatar da karatuna, wajen zan rasa lecture ko wani abu, ni wannan baya tsorata ni, saboda ni na san da abin da Allah ya tsara mun a rayuwana, ko faɗuwa jarabawa ko cinta, sai na yi. Wannan yana ɗaya daga abin da ya ƙara mun ƙarfin gwiwa na in yi karatun.
Idan aka ce ƙalubale yayin da kake haɗa karatu da sana'a, za ka wataƙila za a iya yiwa a ce malamin ku wani ya zo ya ce duk wanda bai shiga aji ba kaza da kaza, sannan kuma ga wani abu da za ka samu kuɗi. Ya ka ringa tafi da wannan abubuwan?
To ni alhamdulillah, lokacin da dai nake karatu ina lura da lakcocin da suka fi mun zafi domin in je in same su. Sakamakon dole sai da su, musamman ma kamar yadda na yi karatun architecture. Na kasance a duk lokacin da na je aka ba mu assignment na harkar zane, to a ranar ba zan dawo gida weekend ba, sai dai in zamuna in yi wannan satin, sai na ci ƙarfin aikina sannan zan baro makaranta in dawo gida.
To shin karatun da ka yi ta wane ɓangare kake tunani zai taimake ka?
Ni karatu na, alhamdulillah, da na samu aikin gwamnati da ban samu ba, zan iya dogara da kaina. Tunda ni iyaka karatuna ma ya isa ya riƙe ni. To amma me ɗinkin ma ya ma ni fi taimaka min akan karatuna.
Wane irin karatu kai kenan?
Na yi karatun kimiyya da fasahar gine-gine na muhalli, wanda suna kiransa da turanci architecture.
To yanzu alal misali, kasancewar ka tela kuma wanda ya karatu na misali na zana gida da wasu abubuwa. To yayin yanzu misali sai gwamnati ta baka aiki wanda za ka ɗau ₦100,000 ko sama da haka, kana tunanin za ka iya watsar da wannan sana'o'in naka?
Ba sana'a ɗaya da zan bari akan ₦100,000, domin a iya sati ɗaya Allah ya taimake ni zan iya haɗa wannan 100,000.
To wane irin fata ko kuma wata irin fata, wane irin kira za ka yi ga matasa game da su tsaya da ƙafarsu, ba lallai sai gwamnati ta ɗauki kuɗi aiki ta ba su ba?
Eh to, bana manta a lokacin da ina sabis akwai wani site da ake yi na a koya mutum sana'a. Duk da dai wannan ba a samun dama na mutum ya koya, amma ni na san duk wanda ya yi university ko ya poly akwai entrepreneurs da aka ƙirƙiro ta domin ita kanta gwamnatin an yi mata yawa, har yaushe ka zo ka gama karatu wasu na jiran a ba su aiki, kai ma ka zo. Dalilin da ake yin entrepreneur kenan don mutum ya koyi sana'a. To amma ni tun kafin wannan lokacin na iya sana'ata.
To idan mutum zai koyi sana'a gurinka, akwai wani fom da ka tanadan mai ko kuma ta wace hanya zai yi ya koya?
Duk mai ra'ayin koyon sana'a free ne nake. Idan mutum zai iya haƙuri ya jajirce, domin ni ma lokacin da nake koya ba biya na aka yi ba, har Allah ya kai ni da lokacin da ni nake samu da kaina.
To a ƙarshe me kiranka ga 'yan uwanmu matasa?
Matasa 'yan uwana, ta kowa ya dage ya jure, sai an yi haƙuri ake samun nasara, domin haƙuri shine matakin nasara na farko a rayuwa. Kada wai dan kana sana'a yau wanda ya ci ma bashi wai ka jawo shi kai akan ana ci ma bashi ba haka ba. A'a, ka ƙadarta a rayuwarka wannan abin da ka rasa ba shine farkon arzikinka ba, ba shine ƙarshe ba. Wannan yana taimakawa mutum ya nasara a rayuwarsa.
Shine kiran da za ka yi.
Shi nake wa matasa kirari, a dage a haƙura da aikin gwamnati, domin sana'a ma ni ta fi ma aikin gwamnati a yanzu.
Masu kallon sauraron mu, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance tare da Architect Ibrahim Hamza Zakariya, wanda tela ne kuma sananne ne ko a ce ƙwararre ne wajen zane-zane na gidaje. To duka-duka a nan wannan shirin namu zai dakata. A madadin kafatanin ma'aikatan wannan tashar tamu mai albarka da injiniyan da ya taimaka wajen kawo muku wannan shirin, ni Usman Mahmud Waro da na shirya kuma na gabatarwa nake cewa bisalam.
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.
Shirin Lungu da Saƙo shiri ne da ke zaƙulo muku matasa maza da mata waɗanda suka jingine kwalinsu na karatu suka dogara da kansu ta hanyar yin sana'a, kasuwanci, noma, kiwo da sauransu ba tare da sun tsaya jiran aikin gwamnati ba.
A kwana in kai sa'a a kwana sati ɗaya sai ka samu abin da ya fi albashin ka ma yawa.
Ya kamata matasa su gane cewar ba lallai sai a gwamnati za su samu rufin asiri ba. Saboda haka ina kira ga matasa su mayar da hankalinsu wajen sana'o'in hannu ko kasuwanci ko kiwo ko noma.
A cikin shirin mukan tattauna da su domin jin yadda suka fara, ƙalubale da kuma nasarorin da suka cimma a ciki.
Yanzu misali sai gwamnati ta baka aiki wanda za ka ɗau ₦100,000 ko sama da haka, kana tunanin za ka iya watsar da wannan sana'o'in naka?
Ba sana'a ɗaya da zan bari akan ₦100,000, domin a iya sati ɗaya Allah ya taimake ni zan iya haɗa wannan 100,000.
To sai aka ce akwai wani aiki da za ta baka 100,000, amma ba za ka yi wannan kasuwancin naka ba, za ka ajiye ka je ka karɓi aikin gwamnatin ko yaya?
Kai ma dai da wani.
Kasancewar SSC na tana tara mata zaurawa da wasu abubuwa a wajen aiwatar da wannan sana'ar. Shin biki taɓa fuskantar ƙalubale ta hanyar wannan kina tsoron wani mai gidanki zai iya kallon wace ta zama ƙanwarki ba ta wannan sana'ar?
Wata ta yi wuf da shi kenan. Gaskiya ban taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba. Duk da dai ka san su mazan wani lokacin ba alƙibla ce su ba.
Dan da akwai gwamnan ma da ya fito ya ce ya san wannan albashi da ake bayarwa minimum ba zai riƙe ma'aikaci ba. To ya kamata duk ma'aikaci ya nemi sana'a. To kai kuma wanda yake ciki ma ana shawartar sa ya kama, to ina ga kai da baka fara ba.
Wannan shiri zai rinka zuwar muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a tashar Zauren Baba TV, mafitar al'umma.